Sojoji sun yi ruwan bama-bamai a kan 'yan bindiga ta sama a arewacin Najeriya, sun kashe miyagu 'yan bindiga masu tarin yawa. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon kuma ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Da ɗumi-ɗuminsa, rundunar sojojin Najeriya sun yi ruwan bama-bamai a kan 'yan bindiga a arewa, an kashe miyagu masu tarin yawa. Rundunar sojojin saman ta yi ruwan bama-bamai ne a kan sansanin 'yan bindiga a jihar Zamfara, inda aka hallaka 'yan bindiga da dama. Wata majiya ta shaida cewa harin sojojin saman ya biyo bayan bayyana bayanan sirri a kan hare-haren da 'yan ta'addan ke yi a jihar. Jami'an tsaron sun buƙaci haɗin kai daga mazauna Zamfara yayin da aka tabbatar da nasarar lalata sansanonin na 'yan ta'addan. Ruwan bama-baman da jiragen sojojin sama suka yi a safiyar Laraba ya hallaka 'yan ta'addan da dama tare da lalata kayayyakin tsaro a sansanin nasu. Zagazola Makama, wani mai sharhi a kan lamuran tsaro a arewa maso kudu kuma a yankin tafkin Chadi ne ya fitar da wannan rahoton a shafinsa na X. Rahoton Makama ya bayyana cewa harin mai suna Fansar Yamma ya biyo bayan bayanan sirri da sojojin suka samu a kan 'yan ta'adda.